Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da haka. Wannan satin dai idan kun kula da kyau na talla ne, kuma ba komai yasa nake muku tallan nan ba saboda ingancin kayan nan. Ina wadda take cewa ita bata cin jollof ɗin makaroni, ita bata mata daɗi. Ina wadda take cewa bata cin faten wake saboda bata jin daɗin sa. Ina wadda take cewa ita shinkafa fa in har za a yi mata dafa duka to bata burge ta. Kin zo kin siya kifi busasshe a wajena, kin gwada dafa wa'annan abincin kin ji bai yi daɗi ba? To bara ki ji in gaya miki. Wai masu iya magana suka ce better soup na money killer. Kin ga wannan kifin da nake da shi? Kifi ne ingantacce mai kyau da tsoka ga zaƙi. A cikin abincin nan kaf duk wanda kika samu kika tsomala shi a ciki, don Allah yadda ba ke ba mai gida kanshi sai ya ce wai yau me aka sa a cikin girkin nan ne. Gwada haɗa shi da spices ɗinmu na sirrin tsirrai. Ki saka wannan busasshen kifi a cikin girkin ki kowane iri zaki yi, walau miya ce ko kuma jollof. Wannan kifi zai ba da haɗin kai kuma za a samu ɗanɗano mai daɗi ga kuma tsoka da za a ci. Ku zo ku sayi busasshen kifi domin gyara tukunyarku. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu kashi na 30. Ina zuwa ma tukunna. Assalamu alaikum. Wai na ce ba? Kina sanin da damuna ta yi nisa ko? Shin kin sai turaren wutanki wanda zaki riƙa kamsasa ɗakin ki? Ko ko kina nan kin bari sai damuna ta daɗa ƙarfi, damshi yayi yawa, ruma ta zo ta sa wa ɗakin ki wari, ya zama baki da ikon shaƙan numfashi bale mai gida. To muna da turaren wuta mai ƙamshi, mai daɗi, 24 hours, wanda yake kama ɗaki kuma ya kori dukkanin wani danshi, ya kori duk wani warin ruma. Haka zalika zaki iya saka shi a cikin kayanki domin ki ƙamsasa suturarki. A zo a sai turaren wuta saboda yanzu ne lokacin da aka fi buƙatarsa. Mun gode.
Shiru ne, ya sake cewa ki tabbatar goben to kun koma an yi test ɗin. Allah ya sa ba pneumonia ba ce. Ai kuɗi ne ba ni da shi, shi ya sa da yau ɗin ma zan mayar da ita. Na yi ƙarfin halin faɗa. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce babanta baya nan ne? A'a, yana nan Abba. Cewa ya waina bari cikin wani satin in an yi salari tukunna. Wace irin magana ce wannan? Ita rashin lafiyar yarinya za a ce a jira har wani lokaci? Zan tura miki da kuɗi yanzu nan ki kama hanya ki mai da ita asibiti. Duk kuma yadda aka yi ki sanar da ni. Abban ya faɗi kamar cikin fushi. Daidai lokacin Bilal ya shigo ɗakin. Na yi masa kallo ɗaya na ci gaba da yi wa Abba godiya. Halimatu, Abba ya sake kiran sunana. Kafin na amsa ya ci gaba da cewa ya kamata ki yi ƙoƙari ki samu certificate ɗin NYSC a nema miki aiki. Idan ya so ki haɗa da business ɗin gaba ɗaya zai fi. Duk da dai na ce ba zan sake magana akan hakan ba, amma hakan ya kamata a yi. Shikenan Abba, zan masa magana. Duk shawarar da ya yanke zan faɗa maka. Na faɗa muryata na karyewa. Ya ce ba zancen shawara ba ne Halima, umarni nake baki. Ya isa haka. Ya kamata ki san inda kika dosa a rayuwa zuwa yanzu. Haka nan na ji zuciyata ta karye, kuka ya taho min. Amma na daure na ce insha Allah Abba. Ko akwai wata matsala ne Halima? Na toshe bakina da hannuna don kar sautin kukan da ya taho min lokaci ɗaya ya isa kunnuwansa. Da kyar na iya saita kaina na ce babu komai Abba. Ni ma dama zaman hakan ya ishe ni. Dama ina son na fara aikin na haɗa da business ɗin duka. Ya dai fi kam. Allah ya miki albarka. Ki gaida mai gidan naki. Ya sake faɗa, na amsa da amin. Kafin na kashe wayar na kife kaina akan filo, na fashe da kukan tausayin kaina. Na yi mamaki da Bilal bai musa ba lokacin da na yi masa maganar service. Na yi sa a lokacin ana da fara registration dama. Ranar da aka buɗe kuwa ban yi wasa ba, na je a matsayin mata aure, saboda ko da na gaya masa ya ce to, na yi zaton zai je ya fitar da certificate of marriage da domicile letter wanda zan buƙata, amma har ranar ta zo bai ce min komai ba. Ni ma kuma ban yi masa magana ba don ina gudun kada ya canza ra'ayi. Posting ya fito aka kai ni. Ban wani damu ba, tunda ba nesa ba ne. Na san zan iya zuwa na yi registration a ranar na dawo. Daga nan sai in nemi relocation don ba zai yi in service ɗin a can ba. Sai ana gobe shiga camp ɗin sannan na faɗa masa Jigawa aka tura ni kuma gobe zan je. To me kike so in ce yanzu? Ba yau kika san Jigawa aka kai ki ba ai. Ko da yake yanzu sai kin gama yanke shawarar ki sannan kike gaya min.
Kin ga wata magana ta ai ba ta da wani amfani. Sai ki je ai. Amsar da ya bani kenan. Washe gari kuwa na kama hanyar Jigawa da sassafe saboda ban san sanda zan dawo ba. Al'amin bai je makaranta ba, na kai shi gidan mama. Cikin sa'a da ya kira na farko ce kuwa, tun ƙarfe 3 na gama komai na karɓi exit. A Kano 6 ta min, dan ma mota ta ɗan tsaya mana a hanya. Na wuce gida kawai ba tare da na ɗauko Al'amin ba, dan na gaji kuma gobe Juma'a ce. Ya ƙara hutawa, Monday sai ya koma makaranta. Yana tayar da sallah magariba wayata ta fara ƙara. Yanda kira ya riƙa shigowa daga wani ya katse wani ya ƙara shigowa ya ɗaga min hankali. Da kyar na kammala, ina yin sallama na ɗauki wayar. Gabana ya yanke ya faɗi ganin Bilal ne. Yana shirin bin bayan kiran wani ya sake shigowa, na ɗaga. Cikin murya da ke nuna yana cikin tashin hankali ya ce, Halima kina ina? Ina gida na dawo, me ya faru? Na faɗi cikin sauri. Hajja ce suka yi accident, ga muna emergency na Aminu Kano. Ya faɗi lokaci ɗaya kuma ya kashe wayar. A fili na shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajja kuma, accident, garin yaya? Ina suka je? Ba ni da mai bani amsa wannan tambayoyin. Sai kawai na sa wayar a aljihun rigar da ke jikina, na ɗauki Sharifa muka fita. Sai da na je gate na tuna ban ɗauki kuɗin da zan hau mota ba. Na sake koma na ɗauka. Da kyar na samu abin hawa, duk wanda na tare sai ya ce ba can zai yi ba. A hanya ne ta sake gwada kiran Bilal amma wayar ta ki shiga. Yadda na ji muryarsa na san da alama yanayin babu daɗi. A raina na riƙa addu'a kuma menene Allah ya taƙaita wahala. Hana ni shiga security suka yi duk yadda na roƙe su. Daga ƙarshe na koma gefe na ci gaba da kiran Bilal amma har sannan wayar ta ki shiga. Ga gajiya, ga yunwa da ke damuna, ga sauran bala'i a gurin. Haka nan na tsaya a bakin ƙofa ina addu'ar Allah ya fito da shi ko wani da na sani ko zan samu su barni na shiga. Har ƙarfe 9 muna tsaye kafin mai gadin ya ga dama ya bari muka shiga. Ido na shiga warewa ina lalabanta inda zan hango su Hajja amma ban dace ba. Wata nurse ta tambaya ta ce bata gane wa nake nufi ba. Haka na dinga bi gado-gado a can ciki na same su. Hajja na kwance kanta da hannunta ɗaya na naɗe da bandeji. Sai leda jini da aka saka mata amma idon ta biyu. Ajiya zuciya na sauke don har ga Allah ban zaci haka zan ganta ba. Irin yadda na ji muryar Bilal na ɗauka zan zo na tarar da ita halin rai kwakwai mutu kwakwai. Muna haɗa ido ta ɗauke kai gefe. Na kalli sauran, Anta Amina, Yaya Saude, sai Fadila da Hadiza ‘yar ƙanwar Hajja. Anta Amina ce kaɗai ta amsa sallama da na yi musu. Na jingina da gadon don har jiri nake ji saboda yunwa da gajiya. Kafin na shiga gaida su da tambayar mai jiki. Tun bayan magariba muke waje mai gadi ya hana mu shigowa. Ina ta kiran wayarsa kuma tun ina hanya ba ta shiga. Na faɗa, ina rufe baki Fadila ta yi tsaki ta ce ƙaryar banza. Ke Fadila me haka? Anta Amina ta tsawatar mata. Murmushi kawai ne kaina a ƙasa. Kusan minti 5 duk mun yi shiru sai ga Bilal da Hafiz sun ƙaraso gurin. A mutunce muka gaisa. Bilal kuwa muna haɗa ido ya min kallon da na fassara da harara. Hafiz ya karɓi Sharifa da ke bacci a hannuna yana tambayar ina daɗi. Na ce masa yana can gidanmu. Jikin nata ai da sauƙi ba kamar yadda na yi tunani ba. Ya faɗa, a raina na ce mun yi biyu. Bilal ya ce da sauƙi kam, amma baka ga yadda muka kawo ta asibiti ba ne. Allah ya taimaka ta samu kulawa da wuri ne. Amma da an ja lokaci irin jinin da ta zubar da ba wannan magana ake yi ba. To Allah ya ƙara kiyaye gaba, Allah kuma ya sa ya zame mata kafara. Cewar Hafiz, gaba ɗaya maka amsa da amin. Fita suka yi da Bilal, na gyara tsayawata don ƙirs ya rage na faɗi. Babu wanda ya manta yin gurin zama a cikinsu. Bayan wani lokaci suka sake dawowa. Sallama ya musu bayan ya aje musu kuɗin da ban san ko nawa ba ne. Hajja ta riƙa saka musu albarka, haka sai ya Saude, kamar maroƙa, sai faman zabga masa godiya suke. Ina lura da Anta Amina da ke ta faman cika tana batsewa. Bayan da tabbacin me aka mata, da alama kuma kamar bata jin daɗin rawar jikin da suke ta yi ne. Sharifa ya miƙo min yana cewa Bilal ba yanzu za ku wuce gida ba? Dare fa ya fara. Ga gurin da sauro kada a ɗibar ma Sharifa malaria. Na ji daɗi har raina da Bilal ɗin ya ce tafiya za mu yi. Fadila da Hadiza ma suka ce tafiya za su yi. Muka fita gaba ɗaya. Ya rage Anta Amina da Yaya Saude da za ta kwana da Hajja. A hanya Hadiza ta sauka, Bilal ya tare mata a daidaitan da zai ƙarasa da ita, mu kuma muka wuce tare da Fadila. Ban so kwanan da ta ce za ta yi a gidanmu ba. Har gida ya sauke mu.
A hanya yake cewa Bilal, ya dai kamata ka samu mota ko ƙarama ce saboda irin haka. Shi kuma ya dariya ya ce, tukunna dai, ai har yanzu ban isa riƙe mota ba. Yadda rayuwa ta ƙara tsada mota ai sai irin ku. Mu dai bar mu mu ci gaba da hawa a daidaita sahun da muka fi ganewa. Hafiz ɗin ya dariya ce, gara dai ka ce baka da ra'ayin siyan mota zan fi yadda. Idan kuma haka ne ai ita ma madan na san ba za ta ki ba. Sai ka siya mata ko dan saboda hidimar yara. Ko ke ma kin fi ganewa ha a daidaita sahun? Ya je min tambayar. Murmushi kawai ne na ce, hawa a daidaita sahu ai sai dole. Gara dai ya taimaka ya siya mana motar mu huta. To ka dai ji abin da madan ta faɗa, cewar Hafiz ɗin. Zancen motar suka ci gaba da yi har muka isa. Ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya saka Sharifa a hannun sanda za mu sauka. Na yi masa godiya muka wuce. Muna ƙoƙarin shiga falo Fadila ta ce min, yanzu ko kunya ba kya ji? Da aurenki a gaban mijinki kike wani washe baki kina magana da wani namiji daban? To tun wuri ma idan zaki shiga hankalinki ki shiga, dan yaya Hafiz da iri na ya dace. Ta faɗa tana wani watsa hannu ta juya ido. Kalanta ne cike da mamakin kalamanta. Na ce, da alama kin yi hauka ko Fadila? Ban gane na washe baki ina masa dariya ba. Kin san me kike cewa kuwa? Tsaki tai ta shige ciki kamar gidanta. Na bi ta da kallo kafin na bi ta a baya zuciya tana ta farfasa. Na ce, a zatanki kowa irin ki ne sha sha sha? Ko zaman ƴan matanci na ban banzatar da kaina na yi alaƙar banza da maza ba, balle yanzu da nake da aure, kuma wai da abokin mijina. Ki je ke da Allah, ban yafe miki ba ƙazafin da kika min. Na nufi ɗaki daidai lokacin Bilal ya shigo. Tana ganin sa ta shiga matsar hawayen ƙarya tana cewa, ni kike cewa karuwa Halima? Da Allah malama dakata, duk na ji abin da kowacen ku ta faɗa. Ki shiga hankalinki, ba kowane iskanci zan ɗauka ba yanzu. Ya faɗi yana nuna ta da yatsa. Murmushi na saki raina fes da yanda karo na farko ya tsaya min. Na kalle ta na ce, ba ko da yaushe ƙarya da munafunci suke cin nasara ba. Nan gaba ki san me zaki faɗa. Na wuce ɗaki Bilal ya biyo bayana. Saboda ba mahaifiyarki bace a asibiti shi yasa sai da kika ga dama kika je ko? Ai da kin yi zaman ki kawai ma ba sai kin je ba, dan ban ga amfanin zuwan naki ba. Ya faɗi. Take murmushin kan fuska ta ya gimtse. A hankali na ce, wace irin magana kake haka Bilal? Wallahi kana kashe waya na tafi. Na fi awa guda a waje kafin security ya bani na shiga. Kai kuma na yi ta kiran wayarka tun ina hanya amma ba ta shiga. Dalla malama rufe min baki, maƙaryaciya kawai. Ya dakatar da ni cikin tsawa. Wani sanyi na ji tun daga kaina har ƙafafuna. Na bi shi da idanu ganin ya nufi kan gado inda na zube kuɗin da Hafiz ya ba Sharifa. Ya kwashe su ya fita daga ɗakin. A hankali na sulale a ƙasa inda nake tsaye saboda yadda ƙafafuna suka yi matuƙar sanyi. Har ta fara kai mu ga zagi kenan? Kullum gaba abin yake maimakon yayi baya? Da kyar na ƙarfafi jikina na canza Sharifa daifa, na fita na dama mata abinci. Fadila na kwance akan kujera tana waya, na wuce kicin na haɗo abincin na koma ɗaki. Doye da nake jin yunwa haka na kwanta, wani irin abu nake ji da ban san yadda zan misalta shi ba. Da asuba ina jiyo shi yana share tsakar gida. Sai da gari ya suke kafin na fito ina taka a hankali, saboda yadda yunwa ta gama riƙe min ciki. Sai da na fara haɗa baƙin shayi na sha, ‘yan hanji na suka ɗan warware, kafin na shiga fere doya da na gani a kicin ɗin. Ban san ya yake so a yi da ita ba, dafawa za a yi ko soyawa ko fate. Na gama na kwashe ɓawon kafin na fita daga kicin ɗin da niyyar zuwa na tambaye shi yadda za a yi da doyar. Sai gashi ya shigo mun ci karo a bakin ƙofa. Matsa masa na ya shiga, ya ajiye ledar, ya matsa gaban sink inda na ajiye robar doyar da ke ciki. Ni dai ina tsaye ina kallon sa, kafin murya kamar wanda aka cusa tsumma a baki ce, ki raba ta gida biyu, ta yi yawa, idan ya so ki fate da sauran da daddare. Murmushi ne na ce, yanzu soyawa za a yi? Ke biki san abin da ya kamata ki ba? Ya haye ya koman. Sai na wuce inda ya ajiye leda ina cewa, har yaushe na fara yanke hukunci akan abin da ka kawo cikin gidan nan? Ai sai yadda ka ce a yi. Soya za a yi da ƙwai ko sos za a yi mata? Ki soya, ki dama kunun gyaɗa, ga gasar rana a ciki. Ya faɗa. Kamar na ce masa gyaɗar ba ta da yawa kuma ta al'amin ce. Amma dai na shiru. Kawai na ɗauki tukunya na rage doyar kamar yadda ya ce yana tsaye. Tare suka fita da Fadila bayan na gama haɗin abin karyawa. Na fashe da kuka ina kallon doya ƙwara ukun da suka bar min a matsayin rabona. Ganin ina kukan ya saka Sharifa ita ma ta sa kuka. Dole na rarrashi kaina don ta yi shiru. Kafin 12 na kammala abincin rana, na zuba na asibiti. A zato na zai dawo ya ɗauka ko zai turo, amma har aka fara shiga masallaci bai dawo ba. Na kira wayarsa har sau biyu kuma bai amsa ba. Sai kawai na shirya na tafi. Gidan mama na fara biya na aje Sharifa.
Dama shinkafa da wake da mai da yaji na dafa. Ganin sun gama abincin rana na canza filasai, na zuba miya a maimakon mai, na haɗa komai. Mama ta ce na jira Abba ya dawo daga masallaci sai mu je tare da ita ta duba Hajja. Sai uku da wani abu Abban ya dawo, sannan muka tafi. Muna shiga asibitin zuciyata ta fara bugawa. Na san da wahala idan Bilal bai yi fushi ba. Ko da yake dole ma ya fushi, har ƙarfe 3 da wani abu, amma ba a kawo masa abincin rana ba. Ina ga ganin mama ya sa kai tsaye aka bar mu muka shiga, sai dai kuma ban gansa a gadon jiya ba. Wata nurse da jiya na ga ta zo ta duba jinin da aka saka mata, ita na tambaya, ta ce min sun koma retainership. Ba yabo ba fallasa suka karɓe mu. Ganin kwanukan abinci ya sa hankali na ya ɗan kwanta, tunda dai ba su zauna da yunwa ba. Mama bata jima ba ta yi masa sallama ta tafi bayan ta ajiye wa Hajja 20,000 kuɗin dubiya. Har ga Allah ban ji daɗin yadda ko a fuska ba su nuna jin daɗi ba, balle su gode mata. Tare muka fita na raka ta mota, muka ci karo da Anta Amina wadda da alama ita ma zuwanta kenan. Suka gaisa muka wuce. Amma dai ki dawo da wuri, saboda wacce rigimammiya da kika baro kar ta ishe mu da kukanta na rashin dalili. Mama ta faɗi bayan da ta shiga mota. Yana tsaye har suka tafi kafin na koma. A ɗakin na tarar da Bilal, na tabbatar kuma ya gama tare da mama tunda yanzu ya dawo. Amma bai tsaya ya gaishe ta ba ya wuce ciki abinsa. Na sami gefe na zauna don ɗakin yana da girma, akwai kuma wadata gurin zama. Bai ce min ƙala ba, ni ma ban ce masa ba. Suna ta hirarsa har da Hajjan, kai ka ce gidan biki ne ba asibiti ba. Sai da aka kira la'asar ya fita. Ni ma na fita na tafi inda na ga an shimfiɗa kafet na yi sallata a can. Ina gurin a zaune na hango Bilal yana tahowa da wasu mata biyu a bayansa, sai namiji da kaya niƙi-niƙi. Da farko ban zata tare suke da matan ba, tunda mata na ta shige da fice a wurin. Sai da na ga sun shiga gurin da ɗakuna suke. Mayar da hankali ne kan wayata da nake dubawa, amma haka kawai zuciyata ta riƙa kwaɗaita min sansanin su waye baƙin. Da da face mask a fuskarta, ta haka ban gane ta ba. Wacce fuskarta take a buɗe kuma ban san ta ba. Ƙoƙarin cire tunaninsu ne a raina, amma na kasa. Dole na tashi na koma ɗakin ina tafa zuciyata na bugun da ban san dalilinta ba. Ina tura ƙofar, ido na ya sauka akan fuskar mai face mask ɗin. Gabana ya yanke ya faɗi, na yi saurin yin uziya a zuciyata. Ta zubo min idanunta masu girma, haka ni ma na riƙa kallonta, duk da yadda kallon nata yake sake asasa bugun zuciyata. Fara ce tas, farin gaske kuma ba na bilicin ba. Tana da kyau wanda ko mai hasada mutum ba zai ƙaryata hakan ba. A shekaru kuma za ta iya haura 30 duk da jikinta bai nuna shekarun ba. Amma aka ce ido ba mudu ba, ya san kima. A hankali na sallama da 'yan ɗakin suka zubo min ido. Sai lokacin ita ma kuma ta ɗauke nata idon daga kallo na. Na wuce gurin da na tashi na zauna ba tare da na kalli kowa a cikinsu ba. Murya Hajja na ji tana cewa, "Halima, baki ga baƙi a ɗakin ba ne?" Sai lokacin na ɗaga kaina muka sake haɗa ido da ita. Ta saka min murmushin da yake faɗar min da gaba. Kafin cikin murya da na ji kamar na taɓa jinta a wani guri ta ce, "Halima ce?" "Ita ce," Bilal da ke tsaye kusa da kafafun Hajiya ya faɗa yana kallo na. Na mayar da kaina ƙasa kafin na ce, "Ina wunin ku?" Ban san sanda ta taso ba. Ƙamshin turaren da na ji dab da hanci na ya sa na ɗago kaina. Da kuma sakin murmushi haɗi da miƙo min hannu ta sigar musabiha tana cewa, "Sannu maman Al'amin." Murmushi na ƙirƙira na miƙa mata hannu. Hannuna da laushi, amma sai na ji shi kamar na namiji a cikin nata. Ta dafa ta ce, "Ina yara na?" Maimakon na bata amsa sai na kalli Bilal da ya zubo min idanu, fuskarsa ɗauke da yanayin da na kasa fassarawa. "Ki da ki zauna mana Jalila, ko da kuka sha hanya zaki tsaya surutu kuma?" Hajiya ta faɗa. Sai na ɗaga kaina da sauri na kalle ta, bugun zuciyata na ƙaruwa. Jalila na ji ta ambata. Jalila abokiyar aikin Bilal ta can headquarters su, ko kuwa wata daban. Dama haka Jalila take? Budurwa ce ba mata aure ba yadda nake tunani? Haka kawai na je zufa na tsatsafo min, duk da ɗazu sanyin AC har takura min yake yi. Shi ne ma dalilin da ya sa na tafi waje na yi sallah. Ta sake saka min murmushi kafin ta koma inda ta taso tana kallon Bilal ta ce, "Yau na ga maman Al'amin." Murmushin yaƙe ya ce, "Ai kuwa dai yau kin ga Halima. Babu wanda zai ce ta haifi su Al'amin, ta fi kama da yayarsu." Ta sake faɗi tana ‘yar dariya da ta saka na jin kamar numfashi na zai tsaya. A hankali na miƙe ba tare da na kalli kowa ba na nufi ƙofa. Na ci sa'a kuma har na fita babu wanda ya dakatar da ni. Na zauna kan bencin da ke ƙofar ɗakin haɗi da dafe ƙirjina da hannu bibbiyu ina sauke numfashi. Yana zaune suka fito gaba ɗayansu da suke cikin ɗakin, banda Anta Amina.
Ina jiyo murya Hajja na masa Allah ya tsare hanya. Babu wanda ya lura da ni a cikinsa suka wuce. Tashi ne na bi bayansu, na tsaya daga can gefe ina hango su jikin wata mota. Gaba wacce suka zo tare ta shiga, ita da Bilal suka shiga baya. Ji na riƙa yi kamar mafarki ne, ba wai gaske ba ne abin da ke faruwa. Na shiga lalaban jikina ina neman wayata don in kira shi na tabbatar da gaske shine suka shiga bayan mota da wata mace ba ni ba, ko kuwa dai idanuwana ne suke min hasashen gaibu. Ban ji wayata a tare da ni ba, na tuna sanda na koma ɗakin a gefe na ajiye ta, ba cikin aljihuna ba. Don haka na koma da sauri ina waigen motar da ta tashi har sun fice daga harabar gurin ajiye motocin. Yadda ka san an yi ruwan sama an ɗauke, haka suka yi shiru ina shiga ɗakin. Ne ba ta su nake ba, don ko sai maganar ma bana zaton zan fahimci abin da suke cewa. Na ɗauki wayata na fita, ina juye da Fadila da Hadiza suka sheƙe da dariya kamar wasu taɓaɓɓu har da tafawa. Yana kiran layin aka ce min a kashe yake. Ba tare da na koma ya masa sallama ba kawai na fice daga asibitin na wuce gida. Sai da na fita ƙofar asibitin kafin na tsaya ina raba ido. Ina zan nufa ma? Gida zan tafi ko kuwa gari zan shiga cigiyar inda Bilal ya tafi? Na kai hannu na share lema da na ji akan fuskata wanda ban tantance hawaye ba ne ko zufa kafin na shiga tare abin hawa. Gidanmu na wuce, ban ko karɓi canji ba bayan da na sauka, na shige gidan. A bakin ƙofa na zauna kamar wata zarariya, na fasa kukan da ya saka mama ta fito daga falo kamar za ta hantsila da Sharifa a hannunta, ta shiga tambaya ta me ya faru. Mutuwa Hajjan tai? Ta faɗi tana kallo na. Sai na girgiza kai ina turza kafata kamar wata ƙaramar yarinya. Na sake gyara zamana ina ci gaba da kuka. Sai ta buga min tsawa. Ke ba na son iskanci Halima. Haka kawai zaki zo ki faɗar min da gaba? Na tambaye ki menene kuma kin ki faɗa. To ki tashi ki fita tun ban rufe ki da duka ba. Ganin ta ajiye Sharifa na san za ta iya dukan na kamar yadda ta faɗa. Hakan ya sa na miƙe na shige falon da sauri ina ci gaba da kuka. Bata sake bi ta kaina ba. Sai da na yi mai isa ta kafin na kama hanyar gida ba tare da na yi wa mama sallama ko na ɗauki Sharifa ba na tafi.
Kai jama'a, wato Halima bata huta ba, iyayenta ba su huta ba. Wannan masifa da mai tai kama. Bilal kana sharafinka. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Gada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.